Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
It's Lakusa Studio Records.
Duniyar ado, duniyar ado, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Albishirinku jama'a, musamman waɗanda suke amfani da madaran Victory Creamer.
A watan azumin Ramadan, kamfanin UH International Link sun saka gasa ta kyaututtuka. Da zaran ka yage ledan madaran Victory, za ka samu 'yar takarda a makale a ciki mai ɗauke da rubutun abin da ka ci a wannan gasa. Akwai namban wayar WhatsApp da za ka turo saƙon abin da ka ci duka a guri ɗaya.
Akwai kyaututtuka kamar haka: atamfa, shadda, takalmi, jakan makarantar yara. Akwai kuma waya, kai har ma da keken yara.
Kyautar za ta fara ne daga watan Fabrairu, wato cikin azumi, har zuwa bayan sallah.
Domin neman ƙarin bayani ku rubuta A YouTube domin maimaita kallon wannan saƙo.
Big Three Creamer kenan. Madarar Big Three Creamer kenan mai garɗi da babu irinsa.
Wai kowane irin mutum ne da kake hali irin na dabbobi? Baka san hukuncin ban kaɗo mutane gida babu izini ba?
Na sani, idan har gidan ba gidan da ake tara mutanen banza ba ne ba.
Wallahi zan sa a ɓata maka rai, zan sa a sauya maka kamanni, wallahi idan har ka kai ni bango.
It's okay dan Allah. Abba, ka yi haƙuri. In dai Sharifa ce, bari in shiga cikin fito maka da ita yanzu. Ba sai an yi tashin hankali ba.
Dalla yi min shiru, munafukar banza, munafukar wofi. Ba ke kike janyo ta gidan ba bayan ba kin san bana so? Ai in har Sharifa ba ta zuwa nan gidan, ban ga dalilin da zai kawo ni nan gidan. Ma in zo me in yi me nan gurin?
Abba. Abba, dan Allah dan Annabi, Abba, ka daina irin wannan abin, dan Allah dan Annabi, kaji.
Yanzu me zaki gani? Yanzu ma makarantar kika je?
Abba, baka fahimta bane ba fa abin da kake tunani bane.
Ina sauraron ki. Me ya fito da ke daga gida da daddare?
Na kira wayanka baya zuwa saboda in sanar da kai Audu Dillali ne ya zo yana min barazana. Na ta kiran wayarka bai shiga ba, shine na kira Salma sai ta ce min in zo nan gidan ta Nana.
Okay. Shine kika zo nan, nan ne gidan Salma?
Abba, dan Allah dan Allah dan
Allah yi min shiru, munafukar banza, munafukar wofi. Dama a sheki azzaluma ce, in biya miki kuɗin haya in ci da ke. Ina can wayar tawa ma ta ɓata ma, na rasa ma me nake ciki. Ashe ke kina nan kina ƙoƙarin cin amana ta ko?
Wai kai wani irin sakaran namiji ne? Ka rasa wanda zaka riƙe wa gori sai mace, kuma macen ma budurwarka? Wannan shashanci ne wallahi.
Kai, ka san me kake faɗi kuwa?
Ni kwa na sani, shi yasa na zo gaban ka nake faɗi. An faɗa maka ni mahaukaci ne irin ka da ban san me nake yi ba ne?
Kaga Sharif, kai haƙuri. Ka bata ta kwato wa kanta inci tunda ta san wannan bai dace da ita ba.
Haka kike gaya mata, ai ban dace da ita ba ko? Haka kike faɗa mata. To dama ya za in dace da ita tunda ke kin kawo ta nan kina so ki mai da ita zaman banza? Eh?
Haba Abba, me yasa?
Dalla gafara, rufe mun baki, munafukar banza, munafukar.
Kar ka sake zagi na.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya maka kar ka sake zagi na. Na faɗa ma.
In an zage ki me zaki?
Ni dai na faɗa ma kar ka sake zagi na saboda abubuwan da kake min yayi yawa. Duk inda naje cin mutunci na kake, ko a gaban kowa zaka iya cin mutunci na ban tsira ba. Aure na kake yi ne? Tunda ba aure na kake ba, me yasa duk inda naje zaka dinga zuwa kana cin mutunci na?
Cewa kike auren ki nake a gaban mutane?
Eh, na faɗa Abba, idan har kana so na da gaske to ka aure ni mana, in har baka so ka dinga gani na a wani wuri.
Babu matsala, zan baki mamaki tunda kika yi wannan ikirarin a gaban mutane. To da ki da shi da ku ga baki ɗaya munafukan duk zan ba ku mamaki. Ni kuke magana za ku san kun yi magana da ɗan halak.
Ka aure ni, ya ishe ni, ya ishe ni abubuwan da kake yi. Ya ishe ni. Ya ishe ni haka. In Allah ya zai yi.
Duba bakan gizo, ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka, inda akwai bakan gizo, tafi nema a duniya.
Da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zaune, wata rana bi gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamun gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duba.
Ba zan ce kar ki kuka ba, ba kuma zan hana ki kuka. Saboda yin kukan shine zai cire miki dukkanin wata damuwa da take cikin zuciyarki. Idan kuma baki fitar da ita ba, tabbas za ta kasance miki damuwa. Kuma ina so idan kin tashi yin kukan ki kurma ihu sosai, ki yi shi yadda ya dace. Saboda ina so ki sani cewa yau ita ce rana ta ƙarshe da za ki kuka na baƙin ciki a cikin rayuwarki. Sai dai ki kukan daɗi insha Allah.
Sharif.
Menene?
Na gode maka sosai.
Godiyar me kike mini?
Ba komai.
Lokuta da dama waɗansu sukan mallakar wani abu mai mahimmanci amma ba su san mai mahimmanci ba ne, sai su yi masa riƙon sakainar kashi. Suna ganin wannan abu ai ba mai daraja ba ne, wanda duk duniya kamata a ce ka daraja mace. Ita mace abar kulawa ce kuma abar girmamawa ce.
Haka ne, amma shi bai fahimce ni ba, Sharif.
Sharifa, babu fa abin da kika yi. Hakan da kika yi daidai ne, ya dace. Duk duniya kamata a ce mace ta ƙwata wa kanta 'yanci a ko'ina. Suka ki ƙara jin a ranki cewar wai kin yi wa wani laifi. Ni ki kwantar da hankali a gare ni. Bi iznillahi ta'ala ni zan iya share miki hawayenki a ko'ina. Daga yanzu har zuwa ranar ƙarshe insha Allah.
Salma, ki ɗauki Sharifa.
Ki haƙuri kin ji?
Sharif, mu je mu yi.
Eh, na faɗa Abba, idan har kana so na da gaske to ka aure ni mana, in har baka so ka dinga gani na a wani wuri.
A'a. Jiya kin san wani abu? Na daɗe ina shan shayi mai ɗanɗano a rayuwata, amma ban taɓa shan mai ɗanɗanon nakin nan ba.
Abba, faɗa min me kake shirin yi.
Kamar ya me nake shirin yi? Ga abin da nake gaya miki?
Eh, ka faɗa min abin da kake shirin yi.
Sharifa kenan. Na ce ban taɓa shan shayi mai ɗanɗano irin naki ba. Kuma yanzu tambayar da kike min, ɗan adam ba shi da ikon ya tambayi masoyiyarsa idan ya ga wani abu wanda ya burge shi, sai kuma a ringa tuhumarsa.
To ai ba yau na fara haɗa maka shayi ba, baka taɓa ce min wani abu ba, ka ko dole in tambaye in ce maka me kake shirin yi.
In short, yau ne yaban ya zo kuma na yabe ki. Ko ne laifi?
Abba.
Sharifa. Ina so in gaya miki wannan saƙon straight from my heart.
Ta ina jin.
Allah Ubangiji ya haɗa ni da ke a matsayin masoyiya, kuma ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya min haka. Amma ina jin tsoro ranar da wani mahaluki zai ɓullo ya raba mu.
Insha Allah babu abin da zai raba mu. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan har na bari wani ya raba mu. To banda abin kama, ta ya za a yi Sharifa ta rayu ba tare da Abba ba? Mulki ko sarauta ko dukiya ko arziki, babu wani abu da zai iya siya soyayyarka a gare ni.
That's why I so much love you, Sharifa. My Sharifa.
Amin ya Allah.
Kiranin mata ne amfanin su.
Kaga yanzu
Dama ce ta zo. Ko da a ce kwangila ta da kai ta riga ta ƙare, Sharif, kai ƙoƙari ka ƙwato ta. This is golden opportunity.
Kwantar da hankalin ki Zi. Sauran balance ki insha Allah zan cika miki sauran miliyan 2 ki, amma kin san me matsala ta? Har yanzu ba ta daina kiran sunan shi ba.
To ai kaga ba su daɗe da yin faɗa ba, dole za ta ci gaba da kiran sunan saurayinta.
Ki daina cewa saurayin ta Zi, ba na so.
To tsohon saurayinta, ya haƙuri.
Har yanzu kina jin abin da kika yi wa Abba bai dace ba ko?
Wallahi Salma, ji nake kamar na bi shi da gudu in je in ba shi haƙuri. Kwata-kwata abin da na bai dace ba.
Ikon Allah, yanzu duk abin da ya miki, ke baki gama laifin shi ba, ji kike kaman baki kyauta ba.
Duk abin da ya fa yayi ne ƙarƙashin kishi. Shi kuma kishi baya yiwuwa sai da so, Salma.
Dan Allah rufe min baki. Kishin banza, kishin wofi. Shikenan sai kishi ya sa ya zama mahaukaci? Ko baki lura da cin mutuncin da ya miki ba ne?
Ina ji kamar ya rama abin da na masa ne a cikin jama'a. Salma, a fusace ya tafi fa.
Kina ganin abin da ya yi bai wuce kima ba? Kina ganin ya wuce kenan duk da irin alwashin da ya ci a kanmu? A gaskiya lokaci yayi da za mu cire hannayenmu a kan lamuranki. Gaskiya zan gaya wa Zi da Sharif su daina wahalar da kansa a kanki.
A'a Salma, kada ki gaya musu haka. Ina da buƙatar ku a rayuwata.
Wallahi idan kika yi wasa da wannan Sharif ɗin da yake ƙoƙarin tsayawa a al'amuranki, to kin cuci kanki. Kada ki manta, a yanzu baki da makwanci domin baki biya kuɗin haya ba.
Ya riga ya kwafsa saboda abubuwan da ya mata. Mace ba ta taɓa manta namijin da ya mata gori. So wannan shine damar da muka samu.
Anyway, ba matsala, za mu ga yadda za a yi.
Okay.
Thank you.
Ki yi haƙuri. Yawa, na san dama ita ka zo nema.
Kina ji? Ki haƙuri mu je ki zauna. Kin ji? Ba za ki sake jikin gidan ni ba?
Kai haƙuri, Sharif.
Ɗazu kin gode mini, yanzu kuma kin bani haƙuri. To amma me hakan yake nufi?
Hakan yana nufin ka yi min abin bajinta, ka min abin da ba zan daina gode maka ba.
Ko da kuwa ni da kaina na faɗa na ce ga adadin abin da za ki biya ni.
Nawa zan biya ka?
500. Ba da akanti na?
Me kake so ka ce ne?
An ga ke ma kina so ki magana.
Ni ba komai.
To, ni kuma dama so nake in ce miki kin ci abinci?
Kai fa?
Ni kama yana jima da bona da in ji yunwa, kuma na jima daban daban ga wani abu mai suna abinci. Saboda kawai burina ya zan yi in ganki. Yanzu mu je mu nema inda ya kamata mu ci abinci, mu je Native Platters ko?
To, ni yadda ka ce.
Za ki sha ice cream? Shawarma.
Ni yadda ka ce.
To mu tafi.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya barta ta yi armen, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso Ɗan Gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Figo, ban san me ka zo wurina ba. Don ban tunanin za ka iya samun hasken da na haska maka fiye da na baya ba.
Kai Gali, ban san me isa kake irin wannan magana ba. Duk a cikin abokaina ba wanda idan na ɗibo ta da zafi zan zo in yaɓa wa sai kai. Kai kaɗai ne kake fuskanta ta.
Eh, ni ɗin ma don da akwai dalili. Don saboda ka san cewa ni ne kaɗai ba zan kware ma baya ba. Amma su ɗin da suka san cewa baka da hankali, baka san abin da kake ba. Ai tuni sun yi watsi da kai. Al'amuranka wa zai saurare ka dama?
To ni ina ruwana da su? Ina ruwana da su don sun ganni ban da hankali ko kuma suna tunanin wani abu? Ni fa bari ka jin gaya maka Gali, ba fa sata nake ba, ba shan giya ba, ba fashi ba. Me laifina? Laifina guda ɗaya ne kawai, ina soyayya da Sharifa. Ba shine laifina ba? Ka ga mahalukin da ya isa ya tsallake tarko irin na soyayya? Wallahi babu. Babba da yaro kowa za ta iya kama shi.
Okay, fine. Me kake so maka? Me ke tafe da kai?
Kai Gali, babban matsala ce ni ta faɗa kaina. Na kwaye wa Sharifa baya, ne mata rashin mutunci, kuma a jikina ji nake cewa ban kyauta mata ba.
Well done. Alhamdulillah. Kaga yanzu alamu ya nuna cewa ka daina duk al'amuran da kake mara kyau kenan. Saboda Allah yana son ka da rahamarsa. Saboda haka ka gyara lahiranka saboda gobenka ta kyau.
Fahimce ka ba.
Okay, abin da nake nufi a nan shine wannan soyayyar da kake yi ya nuna cewa ba abin arziki kake ba kenan, cewa hanyar tsira zo gare ka. Kaga kayi rabin aikin da kake yi, yanzu kaɗan ya rage ka ƙarasa domin ka rabu da ita.
To, kai kana nufin akan daidai nake?
Ƙware kuwa, akan daidai kake, amma fa shi ɗayan zai rinƙa raya maka cewa abin da kake yi ba akan daidai kake ba. Saboda haka ka kai gaggawan sanin abin da ya dace da rayuwarka.
Tabbas ina jin haka a cikin raina, a cikin raina ina jin haka.
To kai gaggawan tuba, kada ka koma gurinta, ka ci gaba da zaman da ba shi da amfani a addinance. Idan kuma ba haka ba, za ka ci gaba da ganin abubuwa iri-iri Wanda za su jefa ka daga hallaka. In taƙaice maka, da ƙarshe rabon wulaƙanci za ku yi. Wannan shine ƙarshen labarin masu zama irin naku. Musamman Sharifa, yadda ta sami mai kuɗi, yadda ya buɗe mata ido yanzu.
Ko da ba aurenta zai ba.
To kai ɗin aurenta za ka yi? Tambayan ka nake yi. Kana da kuɗin za ka aure ta ne?
Ina ji a jikina cewa zan iya aurenta.
Figo, da wani kuɗin? Ka rabu da ta kawai ta ci gaba da al'amuran rayuwarta kawai. Kowane ƙwarya da abokin burmewanta ba.
Ga wannan wayan, ka sa SIM card ɗinka, ka samu kuɗin ƙauya da ita.
Kai, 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 kai. Amma na gode sosai wallahi. I really appreciate it. Kai, kai. Na gode.
Akwai wani mai gidana da zan haɗa ka da shi.
Eh.
Domin wai zai taimaka maka.
Okay.
To, Hamzi, tashi mu je mu ɗan nema abinci mu ci ko?
Ina?
A Native Platters za mu je mu ɗan ci abinci, zan kai Gimbiya. Tana ɗan jin tana so ta ci abinci.
Sharif, you want to spoil her.
No.
Gaskiya ni dai ba zan iya zuwa ba, na gaji.
Okay, ke fa?
Ni ma gaskiya ba zan iya zuwa ba, akwai wanda nake expecting zai zo.
To, ai dama gaba ta kai mu gobe da Tita Jos, dama za mu fa sakewa mu ji jin daɗin mu mu biyu ko?
Kana ji, Sharif? Da na
Da dama na gaya miki ai gaba ta kai ni. Eh, ma yi muku take away.
Hello Abba, ya aka yi ne kai da nake ta kiran ka baka ɗagawa? Da Allah kakka dame ni.
Yanzu ma ba wai na kira ka ba ne ballantana ka gaya mun magana. Kana ji na, Audi? Ka san dai gidan nan ni na kama shi nake haya a cikin sa ko? Right?
Ka yi sauri ka faɗa abin da za ka faɗa, don gaskiya ba ni da lokacinka.
Audi, ka san gidan nan ni na kama shi ko? Kuma ni nake biyan haya a gidan ko?
Eh, haka ne.
To abin da nake so da kai, daga yau na saki gidan. Na ce daga yau na saki gidan, ita kuma yarinyar da take cikin gidan ita ma ya kamata dole ta bar gidan.
Saboda me zaka ce ta fita?
Sabida ni nake biyan kuɗin haya kuma sunana ne akan receipt.
Ikon Allah, wannan shine an sace wa Hajiya haƙorin maka ta ce ai ba da hajin aka haɗa ba.
Sabida ni nake biyan kuɗin haya, sunana ne akan receipt. Daga yau babu ni babu ita.
Kaga an riga an biya mata kuɗin haya, shi yasa ka ga ban sake kiran ka ba.
Har yau ban fuskanci me kake faɗi ba.
Wani ne wanda ya fi ka arziki ya biya mata kuɗin, kuma in gaya ma hada alheri ya haɗo min.
Kai, kamar ya an biya mata haya, wane ne ya biya mata? Kuma yaushe aka biya?
Ai da yarinyar nan mai hankali ce da tuni ta nema wa kanta mafita.
Ai ba wani zancen alheri, kai munafiki ne kai Audi. Na rantse da mahalicci na kai munafiki ne. Ai ba tun yau ka saba cin amana ba, dan kai wannan abin har abin mamaki ne? Ai ba abin mamaki ba ne, Audi.
Kai. Ai wannan yarinyar ta riga ta yi gaba, kaga kakka sake kirana. Don wallahi in ka ƙara kirana akan wannan yarinyar ko sai na sa lauyoyi na sun maka min kai a kotu.
To wai wannan.
Nan da na fara ganin ki, Sharifa, kina cikin fara'a da walwala. Ran da na fara miki magana, shi ma kina cikin fara'a da walwala. Gashi yau da na zauna da ke, ina hira da ke, kina cikin fara'a da walwala.
To kai haƙuri, wataƙila haka nake.
A'a, ni ba laifi kika min ba. Kawai ina son gaya miki cewar ke ɗin ta daban ce, kuma ke ɗin ta musamman ce.
Kar fa kalaman ka su fara sawa in dinga zargin cewa abin da kake gaya min ba gaskiya ba ne.
Duk abin da zan faɗa miki, kowace irin magana da ina faɗa miki daga cikin zuciyata, babu ƙarya a ciki.
Kai ɗin kyauta ne daga Allah, ka zo a daidai lokacin da nake buƙatar kulawa irin wannan.
Idan kin kula, komai Allah ya mana shine a lokacin da ya dace. Hatta haɗuwar mu ni da ke, mun haɗu ne a lokacin da ya dace. So fata na shine Mu kasance mai rayuwa ta har abada.
Insha Allahu, saboda ga dukkan alamu kai ɗin wani namiji ne da zaka jure wa duk wata gwagwarmaya. Domin kai ɗin gwarzo ne kuma jigo a rayuwata.
Happy birthday once again.
Thank you.
Na ga abincin ya miki daɗi.
Sosai.
Ani ni na gaban ki ba zan iya cin abinci ba.
Da dai ta ci ko kaɗan.
Kawai da yake ciki ko shigar ki damu.
Salamu alaikum. Kuna da nan yanzu?
Assalamu alaikum. To, gashi. Wannan ga abin da kuka samu?
Ga abin da.
To, ni zan zo in tafi.
To yanzu kuma sai yaushe?
Eh, za mu yi waya da ke anjima. Bari mu baki kuɗin ɗan kuɗin kashewa.
A'a, gaskiya ni bana buƙatar komai yanzu.
Zi, ki gaya mata babu kyau mai da hannun kyauta baya.
Ta sani ai.
Rike ba wani abu ba ne, kuɗin gyaran gashi ne kawai da sauransu.
Kar ki ce komai, na san abin da zan faɗa.
Ai ta san dole zan faɗa. Ko yanzu ta san akwai bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, da masoyi mai kishi da kuma masoyi mai kuɗi.
Haka ne, amma ni bana duba kuɗin mutum, kawai ina duba halayyarsa ne da nagartarsa. Tabbas Sharif yana da shi.
Kin tabbata? Kin tabbata?
Na tabbata.
Good night.
To, alright.
Mama?
Boy, na ga abu biyu a fuskanka.
To me ke gani?
Na ga wani farin ciki bako a fuskanka.
Gaskiya mami ko aikin ku ya sa kun iya yi wa mutum bin kwakwafi da bin diddigi. Tabbas yau ina cikin sabon farin ciki.
Boy kenan. Ba aikinmu ba ne. Aikin ƙwaƙwalwa ne wanda yake kwance a cikin zuciyar kowace uwa na yadda take ji game da ɗanta.
Haka ne.
Yayi?
Hello, masoyiya.
Ka koma gida kenan?
Shigowa ta kenan yanzu.
Yaushe za ka yi bacci don na ga alama akwai gajiya tattare da kai?
Sai kin yi bacci zan yi bacci. Kina ji na? Rani ke wayarki, kar fa ki kashe.
Me za ka yi?
Zan baki mamaki ne. Me sa kunne?
Salamu alaikum.
La, mama wai ka miki waye yayi?
Ai daga cikin abin da ya kware akwai ba da mamaki da kuma faɗin gaskiya. Dama ya ce zai baki mamaki.
Ina yini mama? Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya karatu?
Wallahi lafiya lau mama.
Alamomi da yawa sun nuna kin samu gurbi mai ƙarfi a zuciyar Boy. Don haka ya zama mun dole in tanadi tabarmar da zaki shimfiɗa a zuciyarsa.
Na gode sosai mama.
Yawwa to gashi na gode, Allah ya yi albarka.
Amma me yasa za ka yi min haka?
To ya, na baki mamaki.
Wato abin da ya sa na ce ka zo shine saboda ba magana ce ta waya ba, don inda ta waya ce ba zan ce ka baro Kano ka zo har nan garin Gombe ba.
Haka ne Alhaji, akwai cikakken rahoto da aikin da ka sa ni na yi, shi yasa na sauri na zo. A gaskiya Alhaji, yadda iyaye suke tura 'ya'yansu wani karatu wani gari ba ƙaramin illa ba ce.
Haka ne. Amma ina mai tabbatar maka da cewa Allah ya sani tarbiyyar da na bawa Sharifa da kuma duk gabaki ɗaya wata nasiha da ka sani ne mata, Kasancewa ita ce babbar 'yata, babu wata irin nasiha da ban mata ba. Amma gaskiya ne, na tabbatar da cewa na yi kuskure bisa tura ta garin da bani da kowa, babu wanda na sani, har garin Kano. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
A gaskiya Alhaji, wannan ɗan dogon yaron nan da kake ganin sa, wallahi har gidan yake zuwa. In ta kama ma har kwana yake yi a gidan.
Subhanallah, subhanallah. Amma Abdulhamid bai kama da wanda zai ci amana ba. Yaron nan fa zuwa yayi da magana zai aure ta. Hasali ma har garin nan yake zuwa. Kai, kai, ɗan yau. Hasali ma ya zama ɗan gida. Amma
Amma Alhaji, ina son abin abu a hankali saboda ta jima tana karatu, ka a zo a lalata mata karatun.
Ina mai tabbatar maka cewa daga yau ɗin nan ba sai gobe zan yi wa tufkar hanci. Daga yau ɗin nan.
To kaga Alhaji, muna cikin wani zamani. Yarinya tana da tarbiyya, amma idan ta je cikin makaranta ta haɗu da wasu yaran marasa tarbiyya, irin wannan ne sai ga sun lalata mata tarbiyya.
Gaskiya ne. Haka ne. Ka haifi yaro, amma ba ka haifi halinsa ba.
To Alhaji, yanzu wani mataki za a ɗauka?
Ai ba wani mataki da ya wuce Sharifa ta dawo gida. Allah maji roƙon bawansa ya amsa addu'ata.
Gaskiya ne. Duk abin da Allah ya hana mutum ya ƙi hannuwa sai ya gaba daidai ba.
Dama can kai kake biye mata, amma na daɗe da rashin gamsuwan zamanta a kanan nan.
Ni abin da na ɗauki wannan a mazaunin ƙaddara ce. In ban da abinki, in ban da karatu, ya zan iya da ta je ta yi wani abu? Ai karatun ne yasa na yarje mata.
A lokuta da yawa, tarbiyyar da muke ɗaura 'ya'yanmu a kai, da sun fita sun haɗu da wasu ƙawaye sai kaga sun sauka gaba ɗaya a kai. Ba abin da muka koya musu shi suke amfani da shi ba.
Gaskiya ne, shikenan. Ni yanzu na gane kuskure na, kuma ina mai tabbatar miki yanda na ƙoƙari na kare mutuncinmu ba zan bari ta zubar mana da shi ba.
Alhamdulillah, tunda ka gane hakan. Yaran nan wasu lokutan tarbiyyar da muka ɗaura su a kai ba da shi suke amfani ba. Idan sun fita sun samu sababbin abokai sai ka ga sun bar komai sun ɗauki sabon abin da suke so.
To, ita ƙaddara a kowane lokaci baka yi saka kauce mata ba ta zo. Kuma yana da kyau dukkan musulmi ya karɓe ta hannu biyu, mai kyau ko mara kyau. Idan ban da dalilin karatu, wanda dalili ne zai samu batta ta je can ta zauna?
Rashin iyaye a kusa da su ba ƙaramin illa ba ce, musamman 'ya'ya mata.
Gaskiya ne, na gane kuskure na, kuma ina mai tabbatar miki yadda ni ƙoƙari na kare mata mutuncinta, ni kuma ina mai tabbatar miki ba zan bari ta zubar da namu ba. Kina ji na ko?
To, alhamdulillah.
Burinki ya cika ko?
Alhaji kenan.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda da kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Malami, za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kayan plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo yar yayi.
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayi.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Gwamna Abba mun gani a ƙasa.
Kayi mun gani.
Ku zo mana kurkusan mu har nesa.
Kayi mun gani.
Sako daga ofishi na Bilkisu.
Karamar hukumar Warawa ita ma ta rabauta da dubbin aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake yi a faɗin jihar Kano, inda aka shimfiɗa musu titina cikin saƙo da loko na ƙaramar hukumar ta Warawa.
Mun gina hanya daga Kanta ta tafi Wambanto Hallanda. Mun gina wata hanya ita ma da ta tashi tun daga 'yar kasuwa ta keta ta su Madari ta kai ga Nakaku. Za ku ga akwai 5 km ɗinmu mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi mana.
Haka ma ɓarin ruwan sha, ƙaramar hukumar Tawarawa ta samu tagomashi na gina rijiyoyin burtsatse sama da guda 100, inda aka gyara sama da guda 300.
Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya taimaka wajen kauda da rage matsalar wato malaman makaranta da muke da su. Akwai maganar da ta shafi harkar lafiya. Akwai sababbin asibitoci guda biyu katakal da ta gina, ɗaya a mazaɓar 'Yan Dalla, Ɗaya kuma a garin Wambantu.
Zuwan mai girma gwamna ya ɗauko mana hanyar nan bana, haka muka shigo hanyar Wara sambal, ba caɓi, ba ruwa, ba komai. A ga mai girma gwamna muna godiya.
Nan ɓangaren aiki ne da gwamna ya mana na gyaran makarantu. Nan ma CRC aka ba dama ta yi mana renovation ɗin makarantu. Wancan gurin ma, block ɗin can, ɓangaren makarantu ne da aka
Amma yanzu abin da aka yi mana, aka kawo littafi, aka kawo uniform, to wallahi ko ta hannuna ina jin yara sama da 50 sun shiga makarantar nan yanzu mata.
Wannan saƙo ne daga mashawarciya ta musamman akan faɗakarwa da wayar da kan al'umma, Honorable Bilkisu Yakubu Indabo.
To.
Ka lafiya yan lele. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Allahu akbar.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin Malam Sale ba ce? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce Dr. Aisha Garba.
Ta yi Allah mata jagora.
Amin, amin.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
I give you and then. Mommy, how far? I shock you. Ya ke gani?
Wannan kwalliyan fa.
Mommy, wannan kwalliya na yi kyau ko?
Adama kai mai kyau ne.
Allah?
Yau kuma sai ina. Don wannan kwalliyan da na ga kayi, ban taɓa ganin ka da irin shi ba, yau kuma sai ina za a je biki?
Ai mommy, yayin da nake ta baki labari ne, yau za a birthday ɗin shine zan dan je dan tashi kan gayuwa gurin, kin gane? Mommy, yarinyar nan ita ce ta hana ni shan komai da nake faɗa miki.
Haba boy. Daga jiya zuwa yau fa ka bani labarin yarinyar nan ya fi so 1000. Idan ma karatu ne, ai ya ci na ɗauki wannan haddar. Ba ni labari na gaba.
Yanzu kawai da kin san me mommy, abin da nake so labari na gaba shine ki taya ni da addu'a in samu yadda zan kalmashi cikin zuciyarta gaba ki ɗaya.
To, dama kai ka san baka da tasirin da zaka iya mallakar ta har kake tunanin zaka samu?
No, mommy, irin yana da kyau a ce a samu yana da irin confidence ɗin nan, kin gane? Ni kuma na san ina da shi, so ban da problem da haka, kin gane?
Confidence.
Mhm.
Allah ya kyauta.
Kina ji na, mommy?
Ina jin.
Yanzu ba na sata amsa.
Idan bata mun ba fa?
No, na san za ta yi miki. Yanzu ke tsaya. Ba kya son yarinyar da za ta tsayar da ni na tsaya tsayin daka na shiryu na zama mutumin kirki, ko kuma ba kya so ki sami yadda za ta ɗaura ni a hanya madaidaiciya?
Shikenan, ya isa. Yanzu me kake so?
I need money.
Oh, wato ba ma dan Allah ba kenan.
No, mommy, Allah yana ba wa malamai dama ne su yi kira wa bayi dan su shiryu. Kin gane? Ni kuma Sharifa ita ce malamata.
Oh, boy, kai da Sharifan nan ko?
Mommy, yanzu abin da nake buƙata, I need money. Ina bukatan kuɗi.
Baka gajiya da maganan kuɗi?
No, mommy, yau fa birthday Sharifa ne. So, kin ga.
Ɗan zamani kenan. Boy, yau kuma ni za a yi wa waye ta kaina aka biyo? Nawa kake so?
Ɗazu ina gidan makeup amma baki zo ba, ina zai ɗin?
Wallahi ga mu nan muna wani shago a kasuwa. Zine take ta neman wani a baya. Ni wallahi yunwa ma nake ji.
Za ku taho nan ɗin?
Wai gurin makeup ɗin?
Gaskiya ba za mu zo ba, yunwa muke ji. A'a, to idan muka zo makeup ɗin za a mana ne, ai mu ba makeup ɗin za a mana ba.
Haba Zi, ai ko ba za a muku ba ya kamata ku zo ku taya ni ko da bidiyo ne in samu na posting tun da yau ranar birthday na ne.
Ki same mu a gida gaskiya.
Kin ga, rabu da ita, za mu zo.
To dan Allah ne dai ku yi sauri. Tunda dai kun ga dai ba wani taron birthday zan yi ba. Kawai ku yi sauri ku zo ku dan taya ni bidiyo in samu yin na posting yau ranar birthday na. Kin ga shi kenan. To, sai kun zo.
Wow. Gaskiya kin yi kyau. Faɗa miki wani abu. Kyan fa da kika yi fa. Kyau ne irin kyan nan da baka isa ka misalta shi.
To na gode sosai.
Ni ba sai kin mun godiya ba saboda yau ranar ki ce ta musamman, rana ce da aka tanaje ta dan ke yau. Ba fushi, ba ɓata ne, ba wani tashin hankali, kin gane? Ki fara'a ki komai, babu komai, Allah mun ce miki ke. Gaya miki gaskiya? Eh? Yau ban isa in misalta irin yadda ya kamata ki kasance cikin jin daɗi da nishaɗi ba. Ina zuwa.
To na gode, thank you sosai.
Bari in kira momi in gaya mata yadda kike mugun haɗuwa.
Video call? A'a, kar ka kira ta saboda ka san in ka kira mami za mu daɗe. Wanda dai mu je inda ka ce mu je. Au, yau ɗan tsaya. Bara su Salma su zo saboda mun da su za su zo.
Ki ce musu mu mun yi gaba.
Ba za su ji daɗi ba, ni na tilasta musu na ce su zo.
Kar ki damu, za mu biya musu, za mu biya su kuɗin wahalar da za su yi. Kar ki damu. Kin ji ko? Hello momi, har kin dawo?
Kana ina?
Momi, ina tare da Sharifa.
Ka tabbata?
Wallahi momi da gaske nake, ni ina zan je in ba gurin Sharifa ba yanzu, ba na zuwa ko ina sai da wajen.
Na san halinka fa, ni na haife ka. Ba na so ka sa kanka a matsalar da za ta zo ta dame mu baki ɗaya. Ya kamata fa yanzu duk wani abu da zai zama maka matsala, kai ƙoƙarin kiyaye shi.
Insha Allah zan kiyaye momi.
Ina kyakkyawan surukata?
Gata.
Hello, salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam surkuwata, kyakkyawan surukata. Happy birthday. Na gode sosai kuma na ji daɗin jin muryarki. Ki ci gaba da ƙoƙarin da kike yi na canja Sharif. Kuma na gode miki sosai. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ok, insha Allah, na gode momi. Na gode sosai.
To shi kenan ‘yata, Allah ya muku albarka.
Okay mommy, bye.
To sai ka dawo, don Allah ka kula da kanka.
Sai na dawo.
To na ji, sai ka da Allah ya albarka.
Okay. Je na ce ta gama ba ce a ban gama ba, makeup nake. Su mami har da kulliya. Me faru?
Wani ne yake ta leƙawa tun ɗazu.
Malam, me ka leƙa mutane mota?
Kamayya lafiya, ra'ayina ne kawai.
Me abin kallo a nan? Ko kai ɓarawo ne kana ganin akwai abin da za ka yi ɗauka a cikin motar nan ne?
Ba dai ka gama sadaka baka ba mu ba.
An ƙi a baka, ko kai ko ɓarawo ne kai za ka zo kwata an kai ɓarawo ne ma.
Kai, ni za ka rena hankali, ka gane kama da ɓarawo?
Ka rena ma hankali?
An gaya ma.
Kar ku yi faɗa.
To hakan yayi, amma ina da magana mai muhimmanci da ta daɗe tana damuna. Kasancewar kun taso daga Kano, kuma abin da kuka sani ne Abdulhamid da Sharifa sun daɗe suna tare.
Gaskiya.
Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan damuwar da ta daɗe tana damuna.
Ai tsakanin Abdulhamid da Sharifa ai sun jima, babu wanda bai san ƙaunar da take tsakaninsu ba. Amma wace irin damuwa ce ta yaran naka?
Ina samun ƙorafe-ƙorafe daga kowane ɓangare. Dangina, mutanen unguwarmu, mutanen garinmu suna damuna akan cewa na ƙyale Sharifa tana zaman kanta a Kano da sunan karatu. Tana tare da ƙaninku kusan shekaru. Kasancewar haka ya saɓa addini, ya saɓa wa al'ada. Shin yana santa kamar yadda ta shaida mana tana son shi har ta gabatar mana da shi?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu Abdulhamid ai bai kya ce yau an ɗaura aurensu da Sharifa ba. Kuma wannan shine abin da ya dace. Kuma a yi wannan abin ma a yi shi a gama kowa ya huta ɗin ai yafi.
To alhamdulillah tunda na ji da haka. Don haka ina ganin bari in je in kirawo liman da ɗan autanmu in ya so su mun su zo su shaida a yi shi gaba ɗaya, sai ku koma Kano, in ya so daga baya a yi bikin.
Shikenan, ya yi daidai.
Ya yi hakan?
Ya yi mana.
To shikenan. Bari in je, bari in je. Ina zo.
Wannan ta kwana gidan su. Kaga mu tafiya ta yi nasara.
Sunana Ibrahim Wakili. Na bawa ɗanku Abdulhamid auren ‘yarmu Sharifa.
Alhamdulillah. Mun zo a bisa sadaki ₦100,000.
Na amince da sadakin Sharifa ₦100,000.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To jama'a kun shaida.
Insha Allah shaida.
To alhamdulillah. Sai mu yi wa Annabi salati.
Allahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, ba na son ganin ka na ma cikin auki. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir, do I look like agwaluma? No sir. You are very stupid.
Me zaka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni.
Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa, ni fa ɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan Duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan Duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina. Mataimakin mai bada umarni Mustapha M Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kanta ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan Duniya, Gidan Duniya, Gidan Duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan Duniya.